Da shirin sirrin mata, a rediyon Aminci, shirin gyaran mata. Ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Bebu ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake ni Allah, kai ne kake da komai. Baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Ina nufin kirawo.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kamar kowane mako, yau ma ni ce mai gabatar da wannan fili, Umma Suleiman Sha'ibu 'yan awaki Anti Baby, tare da mai taimaka min Hajiya Badi'a. Hajiya Badi'a.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah. Da fatan mun same ku lafiya, iyaye mata. Da fatan kuma kuna amfani da dukkan abin da ake gaya muku. Kuna ji kuma kuna amfani da shi kullum dai muna ƙara gaya muku. Sannan ina so yi muku nasiha akan haƙuri, kamar yadda na saba gaya muku, ba za mu taɓa gaya muku haƙuri ba. Haƙurin nan shine jigon rayuwa kuma shine jigo akan komai. Inda ka kasance mai haƙuri, to insha Allahu za ka tsinci haƙurinka a gaba.
Za ka ci ribar rayuwa.
Za ka ci riba, ai shine ake cewa za ka tsinci haƙurinka a gaba. Don haka nake so da Allah da Annabi a ringa danna zuciya ana yin haƙuri akan duk abin da za a gani, in dai ba wanda ya kai ƙololuwa ya fi ƙarfin ki ba ne, to shine za ki ɓara, wato za ki yi magana. Amma ɗan abu da bai kai ya kawo ba, ko kuma kika ga mai gida ya miki, ko ma babban laifi ne, ki kasance mai kawaici, ki bashi uzuri. Uzurin nan yana da matuƙar amfani saboda ɗan adam ajizi ne, tana iya yiwuwa shi ma bai san yayin ba ko kuma ba ta manufa yayi ba. Amma idan an ga an yi an kuma yi, to shine za a zo a ce ya haka ne. Da fatan za ku kasance masu haƙuri, na san dai kuna haƙurin, da fatan kuma za ku ci gaba da yi. To, wannan satin ma dai gani gare ku. A mako 2 da suka wuce mun yi magana akan larurar, akan matsalar maza da ba suke halin ko in kula da matansu idan ba su da lafiya. Duk da ina son mu ɗan ƙara cewa wani abu saboda wayoyi da muke ta samu da saƙo akan wannan matsala. Kowace mace tana iya faɗa irin halin mijinta, yawancin mata suna rubutowa, sai ka ji abun ba daɗi ba a cewa komai. To amma kafin nan ina son ɗan yi tsokaci akan tarbiyya, domin na ɗan shiga wani guri na ga abubuwan da ke faruwa. Kwanaki mun yi tarbiyya, mun yi magana akan tarbiyya, amma sai muka fi mai da hankali akan tarbiyyar yara, kuma yaran ma baran 'yan mata, matasa kuma 'yan mata. To a gaskiya iyaye mata ku sani, shi fa ice tun yana ƙarami ake tankwasa shi. Ta inda ka bi da tarbiyyar ɗanka, ta haka zai taso, kuma ta haka zai ginu, kuma haka zai tafi. Sannan kai ma uba ka sani ba wai uwa za ka saba ido ba. Dole tilas sai ka taimaka mata akan tarbiyyar yaran nan. Sai kuma ka sa mata ido, kuma idan ta gaya maka ko kuma idan ka ga ba daidai ba, ka ringa taya ta yin tarbiyyar. Da fatan kun ji kuma za ku kula kuma za ku gane. Na ga ɗan ƙarin haske ko kuma in ce ga wasu bayanai akan tarbiyyar. Allah ya ba mu dacewa. To.
Matan ka da yaya amana ce ta Allah, ka san kwadu da dewa za a tambaye ka kansu. Dan hakuna gare su Anti Bebu na faɗar su yanda za ka sauke haƙƙin su ka gyara tarbiyyar su. Ka yi haƙuri da halin su da jarrabar cikin su, ka yi addu'a gare su, kamo shirin ka ji su.
Na ce ya ku iyaye, ku sani cewa tarbiyyar yaro kamar misalin farar takarda ce farasol, babu komai a jikinta. Ku iyaye ku ne za ku rubuta abin da kuke so a jikinta. In ku rubuta mai kyau, to falillahi alhamdu. In kuma kuka rubuta saɓanin haka, to kuma dai ku za ku ga abin da kuka rubuta a jiki, sakamakonsa za ku gani. Hadisi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan abin haihuwa akan haife shi ne akan fitira, wato akan daidai. Sai dai iyayensa su maida shi ba Yahude ko ba Nasare, ko kuma su fanɗarar da shi, wato su ɗora shi akan ba daidai ba, ko kuma su canja masa hali.
Babban jarin da zaka fara ba wa ɗanka shine kula da tarbiyyarsa tun yana ƙarami. Kana ba shi tarbiyya kuma kana kula da iliminsa. Mu kula da wannan ilimi, mu kula da wannan ilimi daban, tarbiyya kuma daban. Kada ka yi tunanin dan ka sa ɗanka a islamiyya ai shikenan baka da matsala, ai zai koyi tarbiyya, ko kuwa zaka sha mamaki zai to kuwa zaka sha mamaki dan zai tashi gashi dai yayi ilimin addini mai tarin yawa, amma babu tarbiyya a tare da shi. Shi kuma ita kuma tarbiyya da ilimi abokan juna ne, tare suke tafiya a jikin mutum. Idan babu ɗaya, ɗayan ma yakan samu naƙasu. Iyaye, ina kira gare ku, ku dage ku kuma jajirce wurin bawa 'ya'yanku tarbiyya domin mu samu al'umma ta gari, domin tarbiyya ta gari ita ce tushen ganin al'umma. Na san tarbiyyar yaro akwai wuya, abu ne da mutum zai ta yi kullum kullum babu hutu. To ai gara ka sha wuya a lokacin da kake da ƙuruciya, domin idan ka ƙi ba su tarbiyya suna ƙanana, to wallahi idan ka tsufa ba ka da hutu. Kullum cikin jawo maka magana za su kasance, ba za su ji tausayin ka ba, ba za su girmama ka ba, ba za su kula da kai ba. Kaga gashi kana wahala a lokacin da ya kamata a ce ka samu hutu. Don haka mu kula da su suna ƙanana, mu kuma kula da su suna ƙanana, mu kuma domin mu huta idan sun girma. Ina roƙon Allah ya ba mu zuriya ɗaya ba. To sai kuma na ce ga addu'a da ya kamata iyaye mata da duk wata ma dai uwa zan ce, ba wai sai iyaye mata ba. Idan kin san kin haihu ko da ɗaya ne, to ya kamata ki riƙe wannan addu'ar. Sannan kuma ko da baki haihu ba, in dai ke mace ce, kina buƙatar wannan addu'a, domin in dai kin girma kin zama budurwa, to fa duk sanda kai ki ɗakin miji zaki iya samun ciki kuma ki zo ki haihu. Dole idan kika riƙe ta za ta yi miki amfani. Na ce Allah, abin da addu'a da kowace uwa ya kamata ta ringa wa ɗanta ko kuma ‘'ya'yanta ita ce, ya kamata ko lokacin sallah asuba ko lokacin sallar isha, lokacin da kika san zaki samu da tsatsan lokacin da kike zama ki addu'a, to ya kamata ki ringa sako wannan addu'ar a cikin addu'o'inki na kullun da kike yi. Sai ki ringa cewa, Allah ka yi min albarka a cikin ‘ya'yana, ka sa su zama masu yi maka biyayya, ka azurta su da yi musu biyayya, ka sanar da su ilimi kamar yadda ka sanarwa da Annabi Musa, ka ba su fahimta kamar yadda ka fahimtar da Annabi Suleiman, ka ba su hikima da iya zance kamar yadda ka ba wa Annabi Lukman, ka ba su ilimin abin da ba su sani ba, ka tunasar da su abin da suka manta, ka buɗe musu albarkar sammai da ƙasai. Allah kai mai ji ne kuma mai amsawa. Allah ka ba ‘ya'yana kaifin hadda, ka ba su saurin ganewa, ka ba su tsarkin tunani, ka sa su zamo shiryayyu masu shiryarwa, ka saukar da imani a cikin zukatansu, ka ƙawata zukatansu da imani, ka sa masu kyamar kafirci ne da fasikanci da kuma saɓo, ka sa su cikin shiryayyunka, ka gyara halayyarsu, ka cika zukatansu da haske da hikima, ka tsarkake zukatansu da barin riya, ka tsarkake gabansu, ka kare kuma bayansu, ka kare su daga zina, luwaɗi, maɗigo da dukkan laifuka. Allah ka tsare min zuri'ata. Allah ka sa su zama mahaddata Alƙur'ani, su zama masana ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka azurta su da kamewa da kuma yarda da hukuncin da kai a kansu. Ka azurta su da ƙaunarka, da ƙaunar annabinka, da ƙaunar wanda kake ƙauna, da ƙaunar duk wani aiki da zai kusantar da su da samun soyayyarka. Ka buɗe musu ƙofar arziki na halal daga mayalwataciyar falalarka, kuma ka wadatar da su halal da barin haram. Ka nisantar da su daga abokai ko ƙawaye munana da za su ɓata tarbiyya ko su ɓata musu halayyarsu. Ka raba su da alfasha da dukkan yin mummunan abu. Allah ka sa su zama masu lafiya a jikinsu, ka kare kunnuwansu, idanuwansu, rayukansu da kuma gaɓoɓinsu daga saɓo. Kai mai jin kan masu kai, Allah kai mai jin kan masu jin kai ne. To ana so uwa ta ringa yi wa 'ya'yanta wannan addu'a. Allah kai mai jin kan masu jin kai ne, ka amsa mana kuma ka shirya mana iyali baki ɗaya.
Amin.
An so kowace uwa ta kasance tana yi wa 'ya'yanta wannan addu'ar. Kowace uwa kuma ta riƙe ta. In Allah ya yarda, duk sanda muka tashi yin semina za mu buga wannan addu'a mu rarraba domin amfanin kowace uwa.
Gaskiya.
Domin Ta samu ta ringa a ringa yi, saboda yanzu gaskiya rayuwar ta zama abin da ta zama.
Tarbiyya kam ta zama abin tsoro.
A cikin addu'a zaki iya kare, zaki iya kara da cewa Allah ka raba su da sharrin zamani, ka raba su da mummunar kaddara.
Mm.
Allah ka sa mi kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. Duk irin wayannan abubuwa, wannan addu'a zaka iya ƙara ma duk wani abu da mu ba mu faɗa ba.
Shi ba.
Yauwa, zaka iya ƙarawa akai. Sannan kuma akwai wasu addu'o'i su kuma da na rubuta a cikin littafi na, zan ɗan faɗe su a nan domin su ma na san za su yi amfani, kuma addu'o'i ne masu kyau daga Alƙur'ani mai girma da hadisi. Aka ce don neman shiryar yara ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya. Idan an zo ihdinas siratal mustaqim sai a maimaita sau 7. A tofa a ruwa a ba yaro ya sha ko a rubuta a bashi. Ma'ana idan za ki rubuta da allo da tawada ne ko za a yi miki kina shan rubutu to za ki iya yi. Idan kuma kin fi aminta da tofin wanda ranki ya fi kwanciya da shi to sai ki yi. In sha sai a bashi ya sha. In ya zo zai, in Allah ya da zai shiru. Sannan ki tofa yaron ki Fatiha a kansa idan yana bacci. Ki maimaita gurin ihdinas siratal mustaqim sau 7. Sai ki ƙara maimaita Fatihar har ƙarshe ki tofa masa a kansa in yana barci. Insha Allahu yaro ko yarinya za su nutsu. Sun daina yin duk abin da ba kya so. Za ki ringa yin ta, za ki iya yi ko da a matsayin rigakafi ko kuma ki ringa wa yaro baran ma in kin ga yaron ki akwai mara jin magana ko mai taurin kai irin wanda ake cewa masu kunnen ƙashi ba sa ji ɗin nan.
Mm.
To za a ringa yi musu wannan addu'a. Aka ce kuma za ki iya karanta tahiyya wacce ake karantawa a sallah, to ki rubuta ta iya salihina ko ki karanta ta, sai ki tofa a ruwa, sai ki ba yaro shi ma ki tashe shi in yana bacci. Yana bacci ya ki tashe shi, wani wani in ya tashi firgi kawai ki kafa masa kofin a bakinsa ki bashi. Insha Allahu Allah zai kintsa mana, zai kuma shirya mana. Sai rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurratun ayun waj'alna lil muttaqina imama. A rubuta ko a tofa kafa 7 a ruwa don neman shiryar yaro a bashi. Innahu huwa rabbi wa rabbukum haza siratal mustaqim. A tofa kafa 11 a ruwa ko a rubuta wa yaro ya sha, sannan a tofa masa kafa 11 idan yana barci. Matar da bata tare da yaranta ta dinga karanta musu la haula wala quwwata illa billah kafa 11. Insha Allah za su kasance cikin kariya duk inda suke. Allah zai tsare miki su, ya shirya miki su ko da ba gari ɗaya kuke ba. Idan ma'ana idan kika halarto ƴaƴan ko kuma irin kin fita auren ki ya mutu ne, ɗanki yana faɗo miki kawai ki ce la haula wala quwwata illa billah. Insha Allah duk inda yake zai kasance cikin kariyar Ubangiji.
Allah zai gani.
Duk wata cuta da wani abu ba zai same shi ba. Za ki dinga karanta wa yaron ki la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, ko ki rubuta musu su sha tare da ihdinas siratal mustaqim kafa 11. Ita ma nan shirya ce babba insha Allah. To bari mu baku haka.
Aminci Rediyo ne suke wani shiri fitacce. Shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Matan ka dai da yaya amana ce ta Allah, ka san kwadu daɗewa za a tambaye ka kansu. Dan hakuna gare su antibebu na faɗar su yanda za ka sauke haƙƙinsu ka gyara tarbiyarsu. Ka yi haƙuri da halinsu da jarrabar cikinsu.
To yawwa, sai maganar tarbiyya.
Maza dai
Sai maganar matsalar yara da muka yi, matsalar miji mara kulawa.
da iyalan shi ba.
Ya ja bari ami za ki kara mana akai.
Mm. Gaskiya kan irin wannan kamar yadda ake ta samun koke-koke bayan wancan shiri da ya gabata. Mata kan suna kuka da irin wannan matsala ta gidan auratayya. Za ka ga an yi auren wallahi abu aure na fari wani wata ɗaya wata biyu, amma sai ka ga abin kare ba zai ci ba. Duk da dai an yi magana, mun yi magana irin wannan matsaloli a gidan nan, amma saboda yawan saƙonni da muke samu shine muke gani ya kamata dai a duba wannan al'amari. Iyayenmu maza. Babu shakka akwai matsaloli sosai a cikin al'amarin auren nan, wanda har wasu ma za su ringa gani to auren ma ai kamar yin shi ba shi da amfani. Saboda za a zo a yi aure, kai namiji za ka zo ka tara mutanen da suka fi kowa mahimmanci a rayuwa, a je a nema maka auren nan.
A taso mutane wani daga wani garin ma za a taso su zo su nemi auren nan, a tare a shaida a yi auren nan.
Amma sai ya ringa buris da maganar lafiya ko?
Sai a yi biris. Eh.
Ko ba maganar lafiya ba?
Eh, da ta lafiyan ma da rashin riƙon auren. Sai ki ji da riƙon
Yawwa, da rashin riƙon auren. Kin san na gaya min na faɗa na ce za mu mai da hankali kan maganar maza da ba sa tsaya su nemo wa matansu lafiya.
Gaskiya ne.
Saboda wancan sati 2 da ya wuce ga halin da aka fara mun yi program ɗin. So matan ga halin da suka shiga, suna ta ƙorafi, suna ta faɗa.
Sosai. Haka na ce, aha, saƙonni da aka yi ta samu ba na rashin kulawa.
Eh, suna ta faɗar irin rashin kulawar da mazan suke musu.
Rashin kulawa da suke yi. To kin ga ba daidai ba ne wannan.
Eh, akwai mata da ta ce wallahi ita mijin idan za ta mutu sannu ba zai ce mata ba, kuma ba zai kalle ta ba.
Ba zai mata ba. Ƙwarai.
Sannu wannan ta fatar baki ya ce ta ce in ya ce mata sai za ta ji sanyi, amma ba zai faɗa ba.
To, ba zai yi ba.
Akwai kuma mata da ta ce wallahi anti tare muke kwana shimfiɗa guda, amma idan zan mutu zan kwana a zaune ina waiwai shi baccinsa yake hadda munshari.
To,
Yanzu dan Allah da Annabi wannan wani rashin imani ne haka.
sai ka ga rasa gane ma to ya aka yi aka yi auren ne.
Kin gane?
Mm.
Ko kuma idan ta fiye waiwai tafi abu yayi tsaki, ko ya ce kin fiye rangwangon, ko ya ce ki haka ki ba ki da haƙuri.
Mm. Gaskiya.
Irin wa'annan abubuwan muna ta samun shi yasa ma na da maganar muna ta samun wannan saƙonnin.
Wallahi, wallahi akwai tausayi, akwai ban tausayi al'amarin.
Saboda haka abin tausayin ya isa, rashin imanin ya isa, don wannan wallahi rashin imani ne.
Gaskiya.
Kuma wanda idan na faɗa kamar yadda na faɗa wancan karan, idan kai ne kake ba ta kasa zaune ta kasa tsaye ta rasa yadda za ta yi da kanta har sai ta ga kaji lafiya.
Gaskiya ne.
Wallahi in zaka kwana a zaune a zaune za ta kwana.
Sosai.
Amma kai tana ciwo tana murƙusu, kai kana cewa mata hana ka bacci.
To, kamar in kika duba wannan ma tun da mu Allah ya ƙaddara mana daga mijin nan guda ɗaya babu ƙari. Za ki ga yarinya matashiya idan Allah zai jarabci mijin da wata larura, wallahi har sai ta girma, su gama girman rayuwar tasu a haka tana zaune tana zaman jinyar shi.
Haka ne. A to wannan abu da yake buɗe ba gashi ba za ki ga mara lafiya, mace ba ta da lafiya sai ta koma gidansu.
To, sai dai ta koma gidansu, kuma wallahi,
Eh, mace ba lafiya sai ta koma gidansu. Miji ko idan ba lafiya to shi kenan ko zaki zauna ki jinya sa, amfanin ki kenan. Shi ko kuma baki da wani amfani a gunsa sai kina da lafiya. In baki da lafiya sai dai ki koma iyayenki su ji da ke.
gaskiya, to kin ga ma sosai.
Wannan abin yana ɗaure min kai, ina zauna in tunani in rasa yanda al'amarin yake haka, yake yiwuwa haka.
Kin ga in an ce ma jinya dama ta mace ce ba zai iya ba, wallahi wani in ya kai ta gidan ma ya fa kai ta kenan. Ya fa kai ta kenan.
Ko ya ce ba zai iya ba, ko kuma kafin ta dawo ya ƙaro aure.
Ba zai iya ba ya ƙaro aure, sai dai iyayenta su ci gaba da kulawa da ita.
To kun gani? Ai kun aka yi haka ai ba a yi mata adalci ba.
Ba a yi adalci ba.
Gaskiya ba a yi adalci ba. Don haka da Allah da Annabi maza ku kiyaye kuma.
Kin ga wadda aka zo ana gaya mana ɗin nan wadda ta haihu ta samu matsala a mahaifarta. Da ta samu matsala gashi saboda kuma iya halin yana da hali sosai. Wanda suke raɓa da shi ma Allah ya musu sutura a gurin neman abincinsa.
Haka ne.
Amma shi kuma ba wanda yake azabtarwa sai matan nasa da ‘ya'yansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matan su huɗu ne, ita ce ƙarama a cikinsu.
Wacce aka ce a dalilin haka ta rasu ko?
A dalilin haka ta rasu, ta samu matsala
Ta je asibiti an ce mahaifa ta samu matsala, a je a ɗinki.
a ɗinke,
Likita ya rubuta ranar aiki da komai, ya batta ma ta fita ta je ta ga iyayenta bata sani ba, har ta kumbure.
yaƙi. Yauwa, to su kuma ‘yan uwan saboda irin mai zuwa ce ta ce a taimaka, to ba yanda za ta yi, ‘ya'ya 10.
Kuma ba yi yake ba, ga uban dukiya.
Ba yi mata yake ba, ga dukiya kamar ta kashe shi.
Kuma sanda yan uwan suka farga aka je asibitin ciwo ba wata mafaka.
Ta riga abu ya zo ƙarshe, aka ce har ta mutu kuka take tana tsakanina da wane Allah ya isa, wane ne ya kashe ni.
Lokaci ya zo ƙarshe. Saboda haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda ta san matsalar ita ga abin da likita ya gaya mata aiki za a yi mata, ya ce shi ba za a yi ba, saboda kai ya cire kuɗi.
Kuma gaskiya idan da alhaki, in har da alhaki to Allah bai taɓa samun mace ta Garba.
Allah ba zai bar shi ba.
Allah bai taɓa wanke masa zuciya da rashin ta ya samu wacce ta fita ba.
Allah ba zai bar shi ba. To, an ce ‘yan uwan sosai, ‘yan uwan su kuma suna gani ai kamar ita komai ta ce a yi mata, ba su san irin halin da take ciki na ƙunci ba.
Saboda yayi cuta.
An ce sai wanda suka zo a cikin ‘yan uwan nata likita ne. Tana asibitin yana ɗaukan fayil ɗin sannan sai ya gama matsalolin da aka rubuta.
Haka ne.
Sannan ‘yan uwan kuma suka ringa kuka kuma abu ya riga ya ƙare ba abin da za a yi.
To kin ga ko ai wannan bai yiwu ba.
To kin ga daga irin wannan gaskiya akwai matsala.
Haka ne.
Zai zo ya haddasa ƙiyayya tsakaninsa da ‘yan uwanta, ‘ya'yan ma idan sun girma su ma duk da dai mahaifinsu ne amma za su ringa ganinsa da wannan abun, su ringa gani shi ya kashe musu uwa.
Sosai kuwa.
Dan Allah dan Annabi maza sai an tsaya an yi gyara a cikin al'amarin zamantakewa aure.
Haka ne.
Ana fuskantar matsaloli sosai.
Haka ne. To sai kuma kafin a tafi hutun wannan, za muna da taladai da in an jima kaɗan, kafin a ɗauki tallan bari mu faɗi wannan.
Saki mana shiri fitacce.
Shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Kafin a tafi tallan bari mu faɗi wannan. Yawancin mata su ringa suna yawan ce min suna son maganin rage timbi, maganin rage ƙiba ko irin zugudan nan. Yawanci tambayar suna yawan yi. To ga ɗan wannan abubuwa, duk mace da take son ta rage tumbi ko ta rage ƙiba ta yi wannan abubuwa, amma da farko ki kasance mai motsa jiki, sai kina motsa jiki sosai. Yauwa, sai ki samu waɗannan abubuwan, ki sami shayi ba madara, Lipton, lemon tsami, na ana. Wannan haɗi ne da ma yawanci sun san shi a wajen rage ƙiba, kuma yana amfani sosai. Aka ce da farko ki tafasa shayi ba madara tare da Lipton da na'ana da kayan ƙamshi, sai ki sa lemon tsami a ciki, ki sa sukari, ki riƙa sha safe da yamma tare da yawan motsa jikinki a duk lokacin da kika sha. To insha Allahu za ki ga yadda jikinki zai koma bayan wata 1 zuwa wata 2. Maganin rage tumbi: tanadi lemon zaƙi da citta, a tafasa su minti 4 zuwa 5, a yi shayi banda madara, a zuba ma'ulkal cokali 1 ko 2 cikin kofin shayin, a sha da ganye, a sa ganyen shayi kamar Lipton da zuma ko siga. Za a iya yin haka sau 2 kullum. Idan aka sa Lipton ko siga sai a sha. Za a ringa yin haka sau 2 sau 3 kullum. Haka kuma za ki iya amfani da lemon tsami a madadin ma'ulkal ɗin. Bayan haka mutum ya riƙa motsa jiki akai akai. To kun ji nan ma dai motsa jikin ne. Idan kina ganin cewa baki da lokacin motsa jiki, to sai ki riƙa gudanar da wasu aikace aikacen gida da kanki wanda kika san kika zai ringa motsa miki jiki. Bayan wannan zaki iya samun ƙwayoyin zogale a markaɗa, a haɗa da ruwan zafi, a riƙa sha safe da dare, yana maganin rage ƙiba ko kaɗan. Wannan ƙwayoyin zogalen amfaninsa ba iyaka.
Gaskiya.
Yawwa, idan kika sha zai rage ƙiba, zai yi magani, yana maganin su hawan jini ne, su ciwon suga, duk yana yi. Kuma yana narkar da kitse, yana sa ƙwarin ido, yana da amfani sosai ƙwayoyin zogale. Don haka in kuka ku daure ku yi amfani da wannan, masu son na ƙiban nan, yana da amfani. Sai kuma aka ce garin hulba da na'ana, garin kanumfari, zuma, lemon tsami, farin kwalli, ki haɗe su waɗannan ganye guri ɗaya, ki tafasa, ki samu farin kwalli dunkule za ki saka a ciki. Idan kin tafasa ɗin, sai ki saka dunkulen kwalli a ciki, sai su tafasa. Idan ya kai minti 5 za ki cire, sannan ki saka zuma a cikin ruwan sha, sannan ki samu man na'ana ki ringa shafa a tumbinki, insha Allahu zai ragu. Sai aka ce ganyen na'ana za ki samu kamar guda 12, sannan ki sa lemon tsami, sannan ki sa citta, ki markaɗa, sai ki ringa cin, sai ki ringa zuba cikin, sai ki ringa ɗiban cikin ƙaramin cokali 2 kina zuba a ruwa a ɗan kofi kina sha. To bari mu bakku haka, na ga kaman lokacin tallan ma ya gabato da za a yi kafin mu dawo.
Ta sauke na take shirin sirrin mata ya faɗi komai a tsare. A yi rayuwa da da'a, a bai yara tarbiyya, idan zaman ya ƙare a lahira aure. Shirin sirrin mata yana taƙaita aibi, yana yaƙi da zunubi, yana zartar da hubi. Mai rayuwa ni na gamsu shirin sirrin mata.
Mai magani ga mai magani ku zo ga magani.
Garabasa, garabasa, garabasa ta ɗaya daga waje Hajiya Bilkisu. Assalamu alaikum. Wannan murya Hajiya Bilkisu mai maganin gargajiya a Zungeru Road shine kuna ji. Ina son godewa Allah.
Da zunubi yana zartar da hubi, mai rayuwa ni na gamsu shirin sirrin mata.
Aminci rediyo ne suke mana shiri fitacce. Shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ga anti bebu ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara
Yawa. Ga Ga masu kiran waya kai tsaye za su kira 09022528679, 070 09022528679, ko kuma 07058202277, 07058202277. Sai ga masu turo saƙo a rubuce ko kuma masu son kiran malama domin ƙarin bayani saboda wata tambaya da ta shige wa mutum duhu, ko kuma neman ƙarin bayani, ko kuma neman kamar matsalolin maganin sanyin nan da ake magana. Mutum in yana da matsalar sanyi to zai iya kiranta domin ƙarin bayani. Sai a kira wannan namba 08028586967. Ga masu son magana da malama kai tsaye sai su kira 08028586967.
Haka ne. To amma ina son ɗan ƙara ko in ɗan gyara. Masu kira na tambayar matsalar maganin sanyi ko wani abu. Gaskiya matsalar da nake fama da ita a gunku masu saurare, idan kun kirawo sai ku kira ku ce wai a gaya muku maganin kaza.
Kamar in an yi program kenan mutum ya ji kin ba da wata tsaraba.
Ko ba a yi program ba, Sai ku ce wa na gaya mu magani. To idan har na ce zan karɓi waya kowa ina bin sa ina gaya masa maganin kaza shi kaɗai, maganin kaza. Na zama bani da lokacin kaina kenan sai faɗan magani a ko ina. Saboda idan har wayata tana buɗe, in har wayata tana buɗe, dama can haka wayata take tun kafin in fara wannan program ɗin. Kuma yanzu da aka fara an ƙara samun mutane masu ƙara kira. Kafin ma in fara program in wayata tana buɗe a rana sai a kira ni su 300 su 400. To yanzu abin ya wuce haka. In zan bar wayar a buɗe to kuma kowa zai kira ya ce in gaya masa magani. To ba zan gaya waye ba zan gaya maka ba. Da Allah da Annabi maganin nan idan muka faɗe shi a nan ka ji shi ka ɗauka. Kai rikodin kai ka san yadda za ka yi, ko ka bi mu shafin mu na YouTube. Akwai filin sirrin mu mata na Anti Baby, kai sacin ka shiga ka kuma ji. Yawa akwai filin sirrin mata na Anti Baby.
A YouTube ba?
Idan ka shiga za ka same shi a YouTube. Amma idan ba haka ba sai mun yi sai a ringa bin mu wai ana cewa mu faɗi magani. Kin ga wannan abu ne da yake da wannan kowa ya ce a gaya masa.
Gaskiya.
Wanda za ku ji an ce masu nema na yawanci suna neman magani ko su ce ina za su same ki. Wasu kuma suna son su sai maganin direct haɗaɗɗe irin nawa ko daga guri na. To sai in ce sai ni ake ba su lamba su same ni, amma ba wai ka kira ni kawai ka ce in gaya maka maganin kaza direct bayan na zo na yi abin da zan iya nan. Da fatan kun fahimce ni kuma za ku ringa ɗan sassautawa da tambayar cewa sai an gaya muku, ku ringa haɗa da Allah da Annabi a gaya muku. Haka masu turo saƙo ta WhatsApp sai ta magana sai ta magana, ni kuma bana iya rubutu da yawa ta WhatsApp, abubuwa sun min yawa, kuma da Allah ku kiyaye. In ma za ka yi rubutun ka so 1000 kaga ba an sa ka zan ba, ba za ka ji daɗi ba. Na ce duk matsala in dai wani abu ne a kira ni a yi min tambaya. Kana kira na kace ciwon kaza ne, zan ce ciwo kaza ne kaza ne, in na san ciwon zan gaya maka, in ce ciwo kaza ne ka nemi maganin kaza shine.
Gaskiya.
Amma ba zan iya ce maka ga maganin kaza ga maganin kaza ga maganin kaza ta cikin wayar ba, gaskiya ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Kafin mu fara tambayoyi bari kuma mu ɗan yi wannan. Mata da yawa sun ga ruwa na zuba a gabansu ba sa gane wannan ruwan me. Shine aka ce zubar ruwa a gaban mace. Kamar yadda bakin da ɗan adam baya rabuwa da miyau, haka shi ma farjin mace baya rabuwa da ruwa a cikinsa, kuma baya fara zuba a jikinsa sai ta fara sha'awa. To amma ruwa da mace take gani a gabanta ba kowanne yake zama ni'ima ba. Yake zama ni'ima ba. Ruwan ni'ima yana fita lokacin sha'awa, ko da ƙaramar sha'awa ce, kuma za ki iya ganinsa kamar ruwa, amma yana ɗan yauƙi ko kuma ya yi fari, amma baya wari sai dai ƙamshi, kuma ɗanɗanonsa yana kama da haɗin shiga da gishiri da madara. Amma kamar mace mai shan maganin mata, kalarsa tana iya canjawa in dai har maganin matan ya karɓi ta irin ko mai kyau ne ko ne mata aiki sosai, kuma sannan ƙamshinsa ma zai iya canja ta ka ji ƙanshi ƙanshin maganin. Na faɗi wannan ne saboda masu cewa ya ni'ima take, su ba sa gane ma ni'imar ciwo, ba sa gane ruwan ciwo, ba sa gane ruwan ni'ima. Sannan akwai ruwa wanda zai rinka fitowa mace kamar bayan ta gama al'ada ko kuma idan tana da ciki bayan ta gama fitsari. Irin wannan ruwan yana da kauri sosai kuma baya wani wari, Wannan ba ta matsala ba ce, dattin mahaifa ne yake wankowa. Sannan ruwa idan kika ga yana fito miki fari kamar majina, kuma kalarsa tana canja, ya miki wari mai kama da ɗanyen kwai wanda ya ɓaci, ko kuma kamar ɗanyen kifi, ko yana wani irin ƙarni mara daɗi, to wannan ciwon sanyi ne, ba ni'ima ba ce. Ni'ima ba ta wari sai wannan ƙamshin da aka faɗa a baya. 'Yan mata da yawa suna yin aure da wannan matsalar, kuma tana faruwa ne wasu tun suna yara ƙanana saboda amfani da kowane irin ban ɗaki a makaranta ko kuma na unguwa ko kuma musayar wando. To ciwon sanyi zai iya shiga jikin mace ba za a gane ba sai ta fara jini ko kuma an fara saduwa da ita. Shi yasa iyayen yanzu suke kula da yaransu sosai, kuma ake cewa su kula da shi saboda farjin mace shine darajarta. Yana da kyau ki yi ƙoƙarin kare kanki da yarki, ki kare mutuncin yarki. Domin duk sanda miji yake yi wa yarinya idan ya aure ta bai sami yadda yake so daga gare ta ba, ko ya ga tana da wannan larura, daga nan yake fara tsanarta. Sannan ciwon sanyi yana saka mace farjinta ya rinka ciwo ta yadda saduwa da mijinta yake wahalar da ita. Wata sai tana kuka, yana saka gaban mace ya rinka wari, daga ta ciro wando sai a ringa jin wani wari. Yana saka mace ta zama ba ta da wani ɗanɗano, mijinta ya daina jin daɗinta, ga kuma sa ƙaiƙayin gaba da ƙuraje masu ruwa mai wari. Yana iya hana mace jin daɗin jima'i, har ma yana hana mace haihuwa. Shi yasa ya zama babban ƙalubale a wajen mata, kuma babban ƙalubale a mata, a iyaye masu 'ya'ya mata. Ko yarki ta nuna alamar sanyi ko bata nuna ba, ki dage ki neman mata maganin sanyi. Sannan kuma ke ma kanki ki nemo kanki maganin sanyi. Ga 'yan wasu kaɗan daga cikin magungunan sanyin. Za ki iya samun garin hulba da ganyen magarya ki tafasa ruwan, ki rinka ɗinɗima wajen ko kina shiga ruwa mai ɗumi ba mai zafi ba a ciki, haka mai ɗan ɗumi kaɗan, bayan da zai irin ƙona ki da yawa ba, ko kuma ki ji shi kau ɗin ko kina shiga kina cewa wash, wato kina zama a ciki. Sannan kina shafa man zaitun, insha Allah za ki ga amfanin maganin. Ko kuma ki samu zuma da garin tafarnuwa da garin zogale da garin habbatus sauda, ki cakuɗa ki rinka sha sau uku a kowace rana. Shi ma wannan insha Allahu zai miki amfani kuma zai miki magani. Kuma za ki iya dafa ruwan gishiri kina zama a ciki, ko kuma kina shan hulba da ruwa, duk za su iya miki amfani. Sannan za ki iya daka tafarnuwa kina zuba garin, kina zubawa garin tafarnuwar, kina zuba abincinki. Abin da zan ƙara a nan da cewa shine yawancin mata ba su san yadda maganin sanyi yake ba. In sun fara shan magani ɗaya biyu sai su ce wai shikenan sun sha sun sha sun ji shiru. Gaskiya ba ciwon da ya fi sanyi naci, ana warkewa kuma ana rabuwa da shi kamar ba a yi ba, sai an bi dokokinsa, an bi ka'idarsa. Saboda haka idan kin fara ki jure, kin ka fara karɓa ki ta karɓa. Kamar yadda wasu masu zuwa su karɓi maganin sanyi ma a guri na sai an gaya musu ka'idar da za su yi farko kafin ki fara shan magani, ki tabbatar kin wanke wandunanki, kin sa ayan, kin ƙone gurin da kike saka, in kuma da hali a zubar a canja sababbi. Sannan tsaftar ban ɗakin nan, masu shiga ban ɗaki cakuɗuwa, irin in gidanki ne duk ƙyale-ƙyalen mace, duk kyanta, duk gayanta, kar ta zo ta shiga miki ban ɗaki ki ce ai wannan ba za ta yi ciwon sanyi ba, a nan take ba. Ba haka kamar ciwon sanyi take ba. Duk kyan mace in ta shiga miki ban ɗaki tana tafiya ɗibi ruwan zafi da ɗan haifo ki je ki kwara, ki sa omo ki wanke abinki kafin ki tsuguna. Haka ina yawan gaya muku cewar na gidan biki ma in ba ya zama dole ba ki je ki shiga. In ya zama dole kuma ki ɗibi ruwa ki wanke kafin ki tsuguna. Akwai gurin da take kaiwa ta kawo ma in har bayan da za a yi sai dai a saki fitsarin a tsaye sannan a wanko cinyoyi da ko ina. In ta kai ba inda za a yi, ba ruwan da za a sa, kuma gashi an riga an matsu. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Allah ya wadace mu da lafiya dan albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai tambayoyi.
To, wannan ta ce antinmu ya kwana biyu ya gida, dan Allah ki gaya min maganin ƙaiƙayin gaba daga Shanunu.
Maganin ƙaiƙayin gaba. Haka ba mun faɗa yanzu ko? Sanyi ne, maganin sanyi za ta nema.
Wannan ta ce
kuma ta tsaftace wandunan ta, yanzu dai gashi an faɗa. In mata gane mata da yawa duk ta zubar da wandunan, ko ba hali ne za a jiƙa su a ɗan haifo ko Dettol da ɗan ruwan zafi a goge. Sannan kuma a samu maganin sanya irin wanda muke faɗa a haɗa a ringa sha.
Wannan ta ce salam malama, don Allah ki taimaka min, ina fama da matsalar warin baki ko da yaushe kuma ina wankewa sosai.
To Allah ya ba ta lafiya. Ta ringa tauna wake haka dai, wake guda 3 ko guda 7. In ta tauna ta zubar da ta tsotsa ruwan ta haɗe.
Sannan gawayi ba kwal ba, irin wanda ake girki da shi, gawayi na ƙananan itace. Ta ringa tauna shi a bakinta tana barinsa, idan ya ɗan jima sai ta tsotsa ruwan ta zuba da tuƙar. Sannan kuma kanumfari, ta ringa samun kanumfari shi ma tana sa a bakinta kamar guda 5 tana tsotsa. Idan ya kasance koyaushe bakinta da kanumfari, ko da bacci za ta yi ya kasance tana kwanta da shi. Eh, inda ba an san mai gida ko da wata matsala ba ko wani abu da haka, to sannan sai a cire. Amma ta ringa kasancewa da kanumfari. Kuma sannan in za ta yi amfani da wannan abubuwa mata kasance mai wanke bakinta yana fita ba, to akwai matsala. Shi kansa brush ɗin kwanaki na faɗa da yawa mata ba su san yadda ake yin sa ba. Saboda haka ta ringa sani da za ta yi kowane sako da lungu na bakinta da bayan haƙoranta da cikin dasashinta can ciki da lungu ta wanke ta cuɗe kan harshenta ta ringa wankewa sosai. Allah ya ba ta lafiya.
Amin. Wannan ya ce, salam malama, na kasance duk sanda zan kusanci matata bana gamsuwa, sannan ina saurin kawowa, don Allah ina buƙatar shawara, na gode.
To wannan saurin kawowa da ka faɗa daga ƙarshe shine matsalar ka, ba matar bace ba a gamsuwa da ita. Da ka tsaya iya baka gamsuwa sai mu ce to matar ta gyara kanta, ta nemi magungunan ni'ima haka da sauransu, dan matsi da sauransu. Inda kana saurin kawa kaga kafin ka je inda za a yi wannan ne, saboda ka kai maka ƙara neman magani, ita ma kuma matar ta kuma gyarawa.
Wannan ta ce, salam malama, mijina sai ya yi sati 2 bai kusance ni ba, gashi marata tana yawan ciwo musamman in ina jin sha'awa.
Ba daɗi. Kuma ga ki ga mijinki, ai ba magana jin sha'awa, in kin ji sha'awa ki je mijinki, kai kuma in ta zo ka sauke mata haƙinta. Magana gaskiya, ba magana a ce wai sai kai kana so, ba a haka. Ke kuma ki je gaskiya ki gaya masa fa kina shiga damuwa. Da fatan zai miki adalci kuma ya canja halinsa.
Wannan ta ce, salam, a dare mijina sai ya sadu da ni sau 10, ni ina gajiya.
Subhanallahi. To yanzu ni ban sanya zan yi wannan shari'a ba gaskiya. Ke kina gajiya? Shari'ar da zan gaya miki wata hukuncin da zan faɗa ba zai miki daɗi bane, shi isa kika je ina yi miki dariya, tunda shi mijinki mabukaci ne, irin tunda an ce su 10 irin kare jin nan ne sosai, mace ɗaya ma ta masa kaɗan gaskiya. Shawara ki ba mijinki shawara ya ƙara aure, shine zaki samu sassauci. Yawwa.
Wannan ta ce, salam, ina yi muku fatan alkhairi, ni dai ina ɗinki kuma yana rufa mana asiri sosai, ba ni da aure amma ina taimakawa iyayena, ina ba wa mata shawara mu kama sana'a don huce takaici.
Masha Allah. Allah ya sa miki albarka a sana'ar da kike yi, kuma Allah ya baki juriya, ka Allah ya sa zuciyarki ta mutu ko da kin aure, duk irin gidan mijin da kika je, duk hutun da kika samu, ki ci gaba da sana'arki.
Wannan ta ce, matsalar iyayen da ba sa jan 'ya'yansu a jiki, don ni ma ya kasance da ni lokacin da na fara al'ada haka ne ta zama da ƙazantata.
Subhanallah.
Ina ta yin sallah da harkokina don ni ban san me ake nufi da al'ada ba. A wannan shekarun iyaye ba su damu da jan yaransu ba a jiki.
Haka ne. Amma na farko ina jin ma iyayen ba su sa ta islamiyya ba.
Gaskiya.
Idan da an sa ki a islamiyya ki san meye al'ada, ko da a karanci a cikin fiqh da hadisi irin su ahalari, a ga kuma su tsarabar iyali haka da sauransu ta Hausa, ga kuma ahalari na san malamai in sun yi suna fassara shine su fiqh nan da ake yi.
Za
Duka karatun fiqh kin gani idan da kina yi za a yi wannan farko ma ki fara neman ilimin addinin kanki.
Gaskiya.
Saboda duk kwatanta ma da mahaifiya ta maka za ta gaya maka, sannan kuma sai ta koya maka wanka da sauransu. Kin ga wannan yawanci ma yara suna koyan irin wannan wankan da sauransu, wankan tsarki a makarantu ne. Karkari idan ya tana gaban ki kika ga ta fara, ki kira ta ki ce ta yi miki, ta ga kin iya shi daidai, in baki iya, in bata iya ba sai ki koya mata.
a gyara
Amma gaskiya wannan mahaifiya ta ki ma bata kyauta ba. Abin da nake ta faɗa akan ja 'ya'ya mata kenan a jiki, iya 'ya'yanmu mata su zama best friends ɗinmu, su zama best friend ɗinmu, su zama ba su da hijabi a tsakaninku da su. Da abin da suka toka su tsaya ko ina sai gurinka. Wallahi idan da kina ta ja ki a jikin da sauransu, kina gani ita ki fara gaya wa a duniya. Yauwa, da haka iyaye mata ku farga, ku farga, ku ji ayanku a jiki, kuma maganar addini ba kunya. Idan kika bar yake haka ta zo ta rasa yadda za ta yi ta gama, kuma ta zo ta ci gaba da sallah ba ta yi wani wanka da sauransu ba, kin ga alhaki yana kanki, kun da ba ku ba ta tarbiyya ma da ta kula da kanta ta yi wannan ba, tunda wannan yana cikin ɓangaren tarbiyya a cikin addini.
Sosai.
Yauwa.
Wannan ta ce, salam malama, don Allah ki taimaka wa yarki da maganin sanyi.
To.
Shekara ta 19 da wata 3 da aure. Iyayena kan aure na sun bani maganin sanyi sosai.
Amma a 'yan kwanakin nan malama, sanyi ya takura min, ƙuraje, farin ruwa da ƙaiƙayi. Sannan in yana kusanta ta bana jin komai, shi ma wallahi yanzu ya daina kula ni. Kuma mu biyu ne a wajen mijinmu. Ki taimaka min, marainiya ce, don Allah. Daga Fatima Abubakar, na gode.
To Allah ya bata lafiya. Ga dai maganin sanyi na mun faɗa Fatima. Amma ta neme ni a waya, insha Allah za a yi wani abu.
Wannan ta ce, assalamu alaikum, don Allah anti baby, a duba yawan buɗewar gaban mace. Me kika ga mai haihuwa ɗaya zuwa biyu gaban mace duk ya buɗe, ko kuma sakaci ne? Allah ya saka miki da alkhairi, daga maman Hafsa.
Haihuwa ɗaya ko biyu gaban mace buɗe ba sakacinta ba ne, sai dai matsala aka samu daga haihuwar ta buɗe bata sani, wataƙila haihuwar gida ko asibiti.
Ba a ɗinke ba ko?
In asibiti ne sun duba ta ko sun ɗinke, ta je ta yi wasa da dokokin da aka bata, ɗinki ya kwanci. Ta kuma zauna ta warke, aka guri ya riga ya buɗe ya zama fankan fayo. Wasu kuma a asibitin idan aka ga an haihu lafiya ko ba a duba ki ba, sai ki kirawo ma'aikatan ki ce zo ku duba ni ko na ƙaru. Da kanki ki wa kanki gata. Yawa yawanci an fi samun wannan tiya ɗin ta wajen haihuwa, buɗe wannan hangangan. In dai buɗewa ta yawa ba ta za a sha magani a koma daidai bacci ko a yi matsi a koma daidai. To gaskiya da matsala, sai ma an yi ɗinki. Don haka nake kira ga mata ku ringa kula da kanku, kuma idan kun haihu ku ringa sanin yadda ya kamata ku yi, ku ringa sanin yadda za ku sa a duba ku a tabbatar, ko a gidan ko a asibiti, ko ba a ce kin ƙaru ku ce a duba ku sosai. Don wannan buɗewar ita ke kawo komai, tsana, miji ya tsane ki, ya jikin fita daga ransa, ya ringa jin haushin ki. Saboda idan an zo kusantuwa ba wani jin daɗi, ba a jiki fanka yau ba wani abu, to kin gani da matsala.
Gaskiya.
Yawa, saboda haka idan buɗewar ta miki yawa, kawai ki je a yi miki stitches ɗin. A jiki je a ɗinki, a yi miki ɗinki, insha Allah aka yi miki sati 2 za ki warke. Sai ki ji kin koma kamar da.
Sai tana ta ce, salam, ina fama da bushewar gaba, sannan ga zafi da nake ji lokacin mu'amala. Idan aka yi na farko to ba za a yi na biyu ba. Dan Allah ki taimaka mana da kayan saka ni'ima da juriya.
Bushewar gaba da me?
Ta ce wai tana fama da bushewar gaba da jin zafi. Idan mai gidanta ya kusance ta so ɗaya ba ta iya jurewa ya kusance ta na biyu. Wai a taimaka mata da kayan juriya da ni'ima.
Sanyi ne mata raga-raga kawai. Idan ta sha maganin sanyin shikenan, sai kuma ta a bata nasu juriya da sauransu.
Daga maman Amatullah da take Kurna.
Haka ne, to bari a fara amsa waya. Na ga lokacin ma ya gabato. Bai fi sauran minti 10 ma ko 12 ba za a ce. Bai fi 7 mu gama ba ma ina ganin. Dama kin ba da lambar waya ko?
Ko a ƙara gaya masu: 0902252 09022528679 ko 07058202277.
Yawa to. Salamu alaikum. A rage rediyo. A rage rediyo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, ka rage rediyon ka.
Hello? Ina ji na?
Muna jin ka, amma ka rage rediyon ka.
Eh, na kashe ma, na mana.
Yawwa, ina gajiya?
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Muna godiya.
To alhamdulillah.
Ina wa malama fata alkhairi, Allah sa koma gida lafiya. Muna jin daɗi sosai.
To mun amsa, mun gode. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Rediyo shi ma.
To wannan ma kaman ta katse.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malama, ina yi miki fatan alkhairi, Allah ya saka miki da alkhairi.
To amin ya rabi.
Sunana Ibrahim Adam Kazuma lafiya Galadanci.
To mun gode.
Malama, ni dan Allah jan hankalin da nake so ki yi wa ɗan uwana maza. Za ki ga cewar wani yanayi da muka shiga yanzu na rayuwa, za ki ga cewar mutum zai haifi ɗa a cikinsa, za ta zama budurwa, amma baya jan hankalin ta ya dinga tunanin menene buƙatar ta wanda zai taimaka mata. Sai dai ta dinga bin samari tana ci mata wannan abubuwa.
Gaskiya.
Dan Allah malama, wanda jan hankali za ki ga iyaye wanda duk mutumin da ya san ƴarsa cewar ta zama budurwa ya dinga janta a jiki yana taimaka mata da wasu abubuwa, wasu ɗan kuɗaɗe wanda za ta Zuwa gurin samari tana roƙo ba.
Gaskiya ka.
Malama gida lafiya.
Amin ya rabbi.
Ya miki bukatun ki na duniya da na lahira.
Amin.
Assalamu alaikum.
Gaskiya ka kawo point, ka kawo shawara mai kyau, domin ko idan dai baka taimaka wa yarka ba, baka kula da matsalolinta da bukatunta ba, to za ta je maza su taimaka mata, tunda za ta riƙa ganin kawayenta suna da kaza, suna da kaza, ane musu, kai baka yi mata ba, kaga daga nan lalacewa ta zo. Da fatan irin wayannan mazan za su ji, kuma iyaye ka irin wayannan iyayen za su ji, za su gyara. Wannan magana ta kama ina jin wani lokacin za mu ɗauke ta mu jujjuya ta sosai, don gaskiya a bar duba ce. Mun gode.
Gaskiya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Hello?
Alaikum assalam, muna jin ki, ki rage rediyo, muna jin ki.
Oh, na rage rediyo. Sannun ku da aiki.
Yawwa, sannu ka dai.
Muna godiya da irin shirye-shiryen nan naku. Allah ya saka da alkhairi.
To amin ya rabi.
Da Allah tambaya ta ga malama ta taimaka min da Allah, matsala ce da ni yau shekara ta 9 da aure amma ban taɓa haihuwa ba.
To.
To kuma irin wannan matsalolin haka na fitar farin ruwa, kuraje a gaba, kaikayi, ni ma duk ina fama da su. An yi bincike na asibiti, to amma dai da suka nuna min sun ce mu akwai wani fallopian tube ɗina da ya samu matsala.
Haka ne.
Ni kuma yanzu na sha magani dai haka, to shine nake so da Allah ka dan taimaka min da shawara.
Haka ne. To Ubangiji Allah ya baki 'ya'ya masu albarka. Allah ya sa in kin fara haihuwa sai kin ringa yin ta ma duk shekara dan alfarmar sayyidina Rasulullahi.
Sannan.
Yawwa. Shikenan, kina buƙatar ma a kuma miki tambayoyi sannan a gaya za a idan haka ki neme ni a waya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna jin ki, ki rage rediyon ki. Hello. To ina jin dai network ɗinta gashi dai tana kan layin amma kuma ba ta jin mu. Salamu alaikum. Yawwa.
Malama, ina wuni?
Lafiya lau. Muna jin ki.
Ni tambaya ta malama ita.
Ki ɗaga murya to.
Ni tambaya ta malama ita.
To.
Ko da yaushe idan muka yi kwanciya aure da mijina sai in fara ganin wani farin ruwa, sannan idan ɗan mai magana sai ya ce wai a haka wai mani nake fara zuba zai tsinci nan gaba.
Eh, sai ki ringa ganin farin ruwa a gaban ki?
Yau eh, idan muka kwanta ba.
Eh, yawanci haka ne. Idan ba na ciki ba ne da ya shiga, yawanci ai zaki ga yana dawowa daga baya.
Eh, baya dawowa sosai amma gaskiya.
Eh, ai zaki gan shi da yana fitowa a hankali, wani lokacin ma sai gari ya waye yana zuba.
Yau eh, amma wannan watan da ya sa yin al'ada. Lokacin al'ada yayi amma ga alamun ya nuna, amma kwata kwata har yanzu ne bai ba.
To watakila Allah ya kawo albarka ne. Allah ya ba da lafiya. Yawwa.
Amma ina gani.
Yawwa, to sai wani. Amin wa alaikum assalam. Amin wa alaiki salam, ki ɗaga muryarki.
Binta ce daga Daneji.
To sannu Binta, sanninki.
Malama, ni neman shawara nake a game da wata matsala da ta dame ni.
To ki ɗaga murya sosai.
Zan iya yin kira ne daga baya.
To ta kira.
To shikenan, ba damuwa, sai kin kira. Yawwa.
Hello?
Shikenan Binta, ki neme mu tunda na ga kina ba kya son.
Ina muku fatan alheri.
To muna amsawa.
Na gode, na gode.
To. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan ba hanya mai kyau gaskiya.
Hello?
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, muna jin ki fa.
Ina wuni?
Ina gajiya?
An wuni lafiya?
Lafiya lau, ki sauri abu.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To malami, to yake nan an jima.
To gaisuwa ce? Na so a ce dai tambaya, ni dai shawara ta masu gaishe-gaishe nan da.
Hello?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa.
Na wuni?
Ina gajiya?
An Lafiya.
Lafiya lau. Ki yi sauri.
Ina neman shawara ne.
To ki rage rediyon ki, rage rediyon ki, rage rediyon ki.
Hello?
To kina fama da ciwon mara na wata wata ne?
A'a.
To ba na lokacin al'ada ba ne?
Ba shi wane ba.
To kin je kin taba zuwa asibiti?
A'a.
To ki je asibiti tukunna. Idan kin je aka baki magani, idan kin yi bai miki ba sai ki neme ni.
Okay, to na gode.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Assalamu
Alaikum assalam, muna jin ki.
Malama Fatima.
To mun amsa. Mun amsa.
Yawwa.
Sun kare tambayo.
Ga masu neman malama sai su neme ta a 08028586967, 08028586967.
Lokaci ko? Yawa, ko turo saƙo mai amfani amma ban da ta WhatsApp ba. Lokaci yayi, sai wani satin idan Allah ya kai mu. A madadin Aminci Rediyo da suka ɗauki nauyin wannan shiri, da Samira Adnan da ta sada mu da ku, da Badi'a Abubakar Nuhu da ta taimaka min, ni Umma Suleiman Sha'abi 'yan awaki Anti Baby nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Shirin gyaran mata, ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Baby ta zo ta mana shiri fitacce, shirin gyara